Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na addini, bayanin hutubata a taƙaice shine at-ta'awuniyya fil Islam, wato taimakekeniya a musulunci, mahimmancin shi da amfanin shi a rayuwar bayi. To amma kafin na fara kai tsaye, a satin da ya gabata na yi hutuba a nan akan magana ta canza yanayi na rayuwa. Allah yana canza rayuwar shi a kowane lokaci kamar yadda yake caccanza dare da yini. Har na kawo magana akan dole a yi haƙuri da rayuwa da yadda take. Wani lokaci za ka samu kanka cikin wahala, ƙarshe sai Allah ya masanya maka ya maida maka alkhairi. Haka akwai lokacin da za ka samu kanka cikin jin daɗi, to Allah sai ya masanya maka jin daɗi sai ya maida ka cikin wahala. Wannan kuma duka tsare-tsare ne nawa fiyayyen halitta ko kuma ogan halittan gaba ɗaya shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka abin da nake so in ja hankali kafin in shiga maudu'i na kai tsaye, yana da kyau rayuwa a mata tanadi ko a mata shiri. Yana daga cikin irin maganganun da na faɗa da yawa sun yi aiki irin na bariki. Mutum ne zai je ya yi boko, in ya ƙare ya je ya samu aiki irin aikin furoje misali. Ƙarshe kawai sai a zo dare guda an sallame shi, rayuwa ta sauya. Alhali a ƙarƙashin shi akwai iyalai, akwai dangi, akwai 'yan uwa, akwai makusanta. To da haka abin da nake so akan wannan shi ne, yana da kyau duk abin da kake ga yana wakana a rayuwa ya zame maka wa'azi. Yau ko mutuwa kaga an yi, ba kawai Allah sarki shikenan wane ya mutu, ka san shi baka san shi ba, a tunani za ka yi wata rana kai ne za a ɗauka a saman mai makara. Wallahi yanda ake wucewa da mutane ko ake ɗora a sitaci ko a Facebook, kaji ana Allah sarki wane, a ɗora mishi alamun kuka. Wallahi wannan ranar za ta zo akan kowane ɗaya daga cikinmu, kuma ba makawa. Wani kaga mutuwa, wannan mutuwa ta zame maka darasi da izina. Yau mutum ne yana kasuwa yana samu, sai aka juya yanzu ya daina samu. To ɗan kasuwa irin shi yana da kyau ɗauki darasi. To abin da nake so akan wannan gaba, yana da kyau mu tsara, mu canza tsarinmu na karantar da 'ya'yanmu boko zalla. Yau yaro zai je yi shekaru masu yawa, ya yi premier, ya yi college, ya yi lycée, ya ƙare, yana ida sawa ya samu aikin gwamnati ko ya samu wani aiki na wata ƙungiya ko proje kamar yana ke faɗa. Da inda aka yi wasu shekaru sai ga yayi ritaya, ya dawo yayi zamne. A daidai lokacin da buƙatun ɗan adam ba sa ƙarewa sai radda ya mutu. Kana buƙatar ruwa, kana buƙatar wuta, kana buƙatar lahiya, wannan baka ritaya a kansu. To amma rankatakaf tunaninmu a yau, kowa ya taƙaita rayuwar shi akan me? Kawai ya je ya yi karatun boko ya dawo ya samu aiki. To wannan jama'a ba ƙaramar illa ba ce a cikin al'umma. Lalle ba laifi ba ne, amma a faɗaɗa tunani. Wasu su je su yi sana'a, wasu su yi kasuwanci. Babu abu mafi albarka a rayuwa kamar abin da za ka je ka yi sana'a ko ka yi aiki na hannu, wanda albarkar shi ko da yaushe tana nan. To ‘yan uwa, wannan nasiha ce kenan kafin mu shiga, mu yi tunani, mu faɗaɗa tunaninmu, mu sa ‘ya'yanmu su je su yi boko, mu sanya su su yi mi, su koyi sana'a. Kar a je wata rana ya yi bokon ya samu aiki, kawai sai a tsira shi a aikin. Ga mata, ga ɗiya, ga dangi, kuma ya rasa yadda zai, bai iya wata sana'a ba. Wannan wasu matsaloli ne wanda duk wanda yake rayuwa a cikin al'ummarmu a yau ya san irin waɗannan matsaloli. Manzo Allah ne yake cewa ɗan adam bai ci abinci mafi alkhairi a rayuwar shi kamar abincin da zai yi wahala da hannun shi. Shine malamai suka ce sana'a hannu tana da albarka. Kaga kasuwanci, Allah mutane su daina jin tsoron kasuwanci, kai dai ka yi, Allah shi yake sanya albarka kuma Allah shi yake badawa. Sannan mu sani hatta da tsare-tsare za ka yi mamaki, me yasa a da a tarihi za ka ji an ce uwaye na da ba sa son su sa ɗiyansu boko.
Kai mamaki, me yasa? Akwai ayat tambaya, saboda akwai wata manuwa da ake so a cimma akan tsare-tsare nami na kusa ku boko. A yau duk mai hankali ko ya san an cimma gurin. A raba ku da addininku, a raba ku da al'adunku, a raba ku da ɗabi'unku, ƙarshe a danƙofar da ku, sai a wayi gari kuna tunanin duk in ba boko aka yi ba akwai matsala, duk in ba lakwala ne ba na zama wani abu. Kowa tunanin shi ya je ya yi boko, ya samu aiki, ya samu biro, ya gina gida, ya sayi mota, shi kenan tunanin. Wannan kuma ƙaramin tunani ne wanda yau kana ciki sai a tseda ka, ga mata, ga ɗiya, ga yanayin rayuwa, kana cikin aikin sai a tseda furojen ko a kori furojen, irin matsalolin da muke fama da su. Ina ma da a ce sana'a hannu ce kake ko wani aiki ne kake, akwai albarka a ciki. Ya Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Maudu'i na yau shine ta'awuniya, mu riƙa taimaka ma juna, taimakekeniya wani abu ne mai amfani wanda Allah yana jiran mu a koda yaushe akan taimakekeniya. Allah yake cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku riƙa taimaka ma juna akan kyautata aiki da tsoron Allah. Duk wani abin da yake na daidai, Allah ce ku taimaka ma juna. Sannan wata aya Allah ke cewa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allah ya'lamu. Duk abin da kuka ciyar wallahi babu asara a ciki. Zaka ba da a yau a lokacin da kana da madadin shi, zaka ba da a yau a lokacin da baka buƙatar shi, amma akwai ranar da ba mai baka. Zaka ji daɗin da ma ka limka limkin ba limkin abin da ka ba da. Allah ce mutum in ya zo mutuwa za a gwada mai ladan sadaka, sai ce ya Ubangiji da ma a maido ni duniya, wallahi in na dawo sadaka kawai zan riƙa yi. Haka ɗan adam zai faɗa saboda ladan sadaka da zai riƙa gani. To ashe mu riƙa taimaka ma juna, mu riƙa aiki da yanayi na rayuwa. Yau rayuwa ba daɗi, yau matsaloli, yau mutane suna fama da talauci. To amma mi ka daina tunanin wai hanyar shigarka aljanna sai sallah da azumi kawai. Manzo Allah ya ba da labarin wata karuwa, ya ce karuwa ce, sai da ya faɗi aikinta. Manzo Allah ya ce karuwa ce ta zo ta sha ruwa a gindin wata rijiya, kawai sai ta ga wani kare, kare jama'a, yana jin ishi ruwa, ta kwaso ruwa ta ba wannan kare. Manzo Allah ya ce ta dalilin haka Allah ya gafarta mata ya sa ta gidan aljanna. To ashe akwai ayyukan da zamu iya yi wanda su ne dalilin shigan mu aljanna, kuma muna wasa da su. Allah ka taimake mu akan haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan, duk wanda ya yaye ma wani dan uwan shi damuwa ko wani bakin ciki daga cikin larura ta rayuwar duniya. Mutum ne ga mata, ga ɗiya, ga dangi, ga makusanta, amma yanayin rayuwa ya sauya. Mutum ne ƙaramin jari gari, mutum ne sana'a shi ƙarama ce, ba ya da a da gaske. To sai mu riƙa aiki da yanayi. Jama'a, musulunci ba wai mu zo masallaci ba ne kawai Allahu akbar, Allahu akbar. A'a, mu riƙa aiki da yanayin mutane, mu taimaka ma bayin Allah. Yau akwai wanda suna da larura kuma ba sa iya tambaye kowa. Kaji an ce matar shi bata da lahiya, baya da kuɗin magani, ‘ya'yan shi ga su can a kwance, abincin ci baya da, kuma yana buƙata. Kaga duk yanda zaka nuna kai kana tare da shi musulmi ne dan uwanka, wannan ƴan uwantaka bata dira cikin zuciya ba. Dan haka manzo Allah ya ce duk wanda ya yaye ma wani mummuni bakin ciki da damuwa na rayuwar duniya, to ga labari, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. A ranar tashin kiyama lokacin da ake cikin damuwa da bakin ciki, a rannan Allah zai yaye mishi damuwar shi da bakin cikin shi. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ka samu mutumin da yake da matsala, abinci ne, gidan haya ne, ‘ya'ya ne suka mai yawa. Waɗannan matsaloli jama'a duk mun san su, domin aiki da su, mu taimaka ma juna. Ya ce Allah zai yaye ma mutumin da ya yaye ma wani damuwa a gobe kiyama. Allah ka yaye mana damuwa mu gobe kiyama. Da yawa daga cikin mu ƴan uwa suna tunanin in aka ce taimakekeniya, magana ce akan in ba da dukiya ta kawai. Alhali a'a, wannan ba ita bace amsar taimakekeniya. Za ka iya taimaka ma ɗan uwanka da dukiya, za ka iya taimaka mashi da matsayin da Allah ya baka.
Za ka iya taimaka ma ɗan uwanka da mi falala da gare ka da matsayi. Kaga wani yana da matsayi, shi ba kowa ba ne a cikin al'umma, amma yana da relation, yana da alaƙa. Zai iya faɗa a ɗauki wani aiki, a ɗauki ɗan wani aiki, wani yana da marayu a ɗaukan mishi nauyinsu. Akwai wanda yana da alaƙa mai kyau da mutane. To za ka iya taimaka ma al'umma a haka. Sannan ka daina tunanin wai 'ya'ya sai ɗiyanka na cikinka. A'a, da yawa sun rayu 'ya'yan nasu ba su musu komi ba, ɗiyan wasu su za su taimaka musu a rayuwa. Wala duk wanda ka taimaka ma har abada ba zai mance da kai ba. Duk wanda ka taimaka ma ko kana cikin kabari, a lokacin da kake buƙata, a wannan lokaci shi zai tuno da kai. Ko bai maka ba, ko bai ma 'ya'yanka ba, yau ɗan adam ya maka addu'a kana cikin kabari, Allah kaɗai ya san irin daɗin da zaka ji. A ce ga wani tarin lada saboda wani da ka kyautata ma yau yana maka addu'a kan haka. Za mu iya taimakawa ta hanyar shafa'a. Me shafa'a? Ceto. Wani ya shiga halin wahala, halin haƙula'i, sai mu je mu nemi alfarma, mu je mu sa bakinmu. Duka wannan taimako ne jama'a, taimakekeniya ce. Haka za mu iya sauƙaƙa ma wani wanda yake cikin halin tsanani. Misali, mutum ne a wata haya, yanayin rayuwa ya sauya, to kai kuma kana da alfarma, sai ka je ka yi magana, ko rage mashi aka yi, ka kyautata, har abada ba zai mance da kai ba. Jama'a, ina addinin mu yake? Ina rayuwar mu take? Me yasa kake tunanin rayuwa sai kanka kawai? Abinda na samu, abinda na ajiye, rayuwa ta mai kyau, shi kenan tunanin mu kenan yan uwa. Wannan ƙaramin tunani ne wanda ba zai kai mu ko ina ba. Sannan biya ma mutane bukatunsu shine qada'i hawa'ijin nas. Suka ce yana daga cikin taimakekeniya, ko da matsayi, ko da ilimi, ko da dukiya, ko da falala, ko ka ceci wani, ko ka sauwaƙa ma wani wanda yake cikin tsanani, ka yau ka dawo cikin al'umma ka riƙa biya musu buƙatu a iya gwalgwadon hali, ka taimaka. A irin wannan halin ne kake ga mutum ya mutu jama'a, kaga mutane suna kuka. Mutum ya mutu, amma mutane suna kuka saboda sun rasa wani mutum mai daraja a cikinsu, saboda ƙoƙarin da yake yi. Ya za mu dawo tunaninmu kawai kawunanmu? Ni in na ci na sha shi kenan, in na sa mai kyau matata ta sa mai kyau ko ɗiyana shi kenan, in dai na rayu banna cikin matsala shi kenan. Wannan ba tunani ba ne na addini. Ya Allah ka shirye mu. Kaɗan daga cikin sakamakon taimakekeniya, suka ce duk mai taimaka ma ‘yan uwan shi, makusanta ne, na nesa ne, a iyayen da Allah ya ba shi dama, to wannan mutumin har abada ba zai walakanta ba duniya da lahira. Baka taɓa jin an ce ga wani mai taimakon mutane yau ya walakanta, har abada. Sai dai kullum ka ji ya samu ɗaukaka, ka ji ana wani yau da shekara kaza ya mutu, ai ya taimaka ma bayan Allah. Ana wani ai shi ya gina wuri kaza, shi ya taimaki wani ya samu aiki. Jama'a, mu faɗaɗa tunaninmu, mu riƙa taimaka ma bayan Allah. Mutane suna da buƙata, mutane suna da larura. Yau damuwa ta mu al'umma yawa, matsaloli ga babu, ga cututtuka. Duk mai taimaka ma bayan Allah har abada ba zai kaskanta ba duniya da lahira. Suka ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika, ganin shi na farko, ya ga abun tsoro kuma ya tsorata. Sai ya dawo gida da gaugawa ya tarro matar shi Khadija. Ya ce, ya ke Khadija, yau na ga wata halittar da ban taɓa gani ba, na ga abun tsoro, naka ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Haka ya faɗa. A nan ne Khadija ta ce, kalla wallahi ko kusa, lan yukhzika Allahu abada, har abada Allah ba zai tozarta ka ba. Yau ai kai mutumin kirki. Ta zano wasu ababe wanda Annabi Muhammad yake aikatawa sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ai kai mutumin kirki ne, kana ɗaukan nauyin mutane, kai mutumin kirki ne, kana kyauta, kai mutumin kirki ne, kana yaye ma wasu damuwa, kai mutumin kirki. Ta ce wallahi har abada Allah ba zai tozarta ka ba. Kuma haka ne, duk mai taimaka ma mutane wallahi ba zai tozarta ba. Ko da kai kana kallon shi a tozarce, amma Allah kaɗai ya san irin rayuwa ta ni'ima da jin daɗi da yake yi. Allah ka ba mu ikon taimaka ma mutane. Abu na biyu suka ce amfanin taimakekeniya, kaɗan daga cikin sakamakon shi, sababu ta'aluful qulubi wa nabazul furqa.
Duk mutumin da ya zamanto yana taimaka ma mutane, zaka ga zukatan bayan Allah suna ƙaunar shi. Ana son mutum mai taimako. Wannan taimakon ko da kuɗi ko ba kuɗi, alfarma ce, sauƙi ne zaka nema ma wani, hanya ce zaka ma wani ta aikin alheri. Wallahi mutane, ran ɗan adam yana so a kyautata mishi. Sannan in ka kyautata mishi, ko da da ake cewa ɗan adam butulu, zaka bar mishi tasiri da balshen wani aikin alkhairi wanda har abada ba zai iya manciya ba. To lalle taimakekeniya yana ɗaya daga cikin abin da yake haɗa zukatan bayan Allah. Sai ga ƙauna ta tabbata. Wani ai mutumin kirki ne, yana taimaka wa mutane, ana son shi. Wani ma mutumin kirki ne, yana taimaka wa mutane, ana son shi, ana ƙamnar shi a cikin al'umma. To haka ake so. Sannan abu na uku daga cikin amfanin taimakekeniya, za a rage hasada. Hasada da ƙyashi da ƙeta za ta yi ƙaranci a cikin al'umma. Jama'a, abin mamaki, me yasa addini ya shar'anta ba da zakka? Aka ce dole mai kuɗi in kuɗin shi sun kai adadi kaza, wannan kuɗin ba nashi ba ne, dole ya hudda ya ba talakawa. Kuma ba a yarda ba ya yi kasahinsu yadda ya ga dama ko ya ɗauki kuɗin ya ba wanda bai cancanta ba. Zakka ibada ce, zakka addini ne, Allah ne ya shar'anta ga wanda har wanda za a ba su zakka a Qur'ani akwai su. Saboda mai taimakekeniya jama'a, sai hasada ta huta, sai kyashi ya huta, sai zamanto an zamna lahiya. Yau dan Allah ya ba wani dukiya mai yawa, ba ruwanka dan kai baka da, saboda yana taimaka maka. Amma duba al'umman mayo, sai ga mutum ya zo yana kankara gida mai tsada, miliyoyi ne, amma la'alla makwabcin shi da yake kusa da shi yana kwana babu abinci. Haka muke ayo. Mutum ya zo yana gina gida, kaji ana lissafa miliyoyi, wallahi gidan ya kai miliyan kaza, yau dai an kai miliyan kaza, kuma duk al'umma tana ji. Ga mutane a unguwa suna kwana da yunwa, matansa suna mutuwa da rashin lahiya, sun rasa yadda za su yi. Kaga dole adawa da ƙiyayya ta shiga. Yau mai kuɗi sai tarro talaka ya ce za na hajji, za na umara, abincin da wannan talakan baya da, abincin da zai ci baya da. Menene amfanin rayuwa a haka? Kakka manta talakan wannan wa in ka mutu shi zai ɗauke kai ka, yana da haƙƙi a kanka. Yau in baka da lahiya, duk yanda kake alfahari da masu kuɗin, wallahi ba kamar talaka ɗan uwanka ba. Ɗan uwanka musamman na jini, talakan shi zai yi tsaye a hwaɗa a tashi zai gami kana mutuwa, talakan shi zai yi ƙoƙarin ya sanar da mutane. Yau in arme zaka yi, zaka ga talakawan su suke shan wahala. A je a faɗa ma mutane, a tara jama'a, a zo a yi hwatiya, a ɗar ma arme, amma kuma kai ba wanda ka ne me da ba kowa ba kamar wannan talakan na tare da kai. La'alla aljanna kace a tare da kai baka sani. To da haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu riƙa faɗaɗa tunaninmu. Kar ya zamanto yau a cikin al'umma, a cikin danginka, a ce wane ya mallaki miliyan kaza ko miliyar, zaka ji ana faɗa. Miliyar gare a kwant bloke, amma ga 'yan uwan shi nan a galabaice, abincin ci ba su da. Yunwa, talauci. Ya ce ɗan uwan shi ne, ɗan uwan mahaifiyar shi, ɗan uwan baban shi, an kore shi daga aiki, proje yake an tseda, baya taimaka ma kowa. Yau yana mutuwa zaka ga, yau ana mutuwa za ga rigima, ana rigima dukiyar da mutum ya tara. Ka bar ma mata da iya, alhali baka taimaka ma bayan Allah. Ya ƴan uwa masu daraja, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu riƙa taimaka ma juna. Wannan sababi ne na samun gidan aljanna. Allah ka taimake mu. Magana ta ta ƙarshe ƴan uwa, shawarwari. Shawarwari ga irin wannan halin, saboda na ce wannan huɗuba sauran waccan huɗuba ce da na fara. Irin wannan canjin yanayi da tsadar rayuwa da wahalhalu, gaba ɗaya kun rinkita, kun koma zuwa ga aikin gwamnati, gwamnati baya ɗauka aiki. Gaba ɗaya kun rikida, kun je aikin proje, yau proje tarihi. To me ya kamata a irin wannan tsarin? Insha'i masani'in tusa'idu shababana. Yana da kyau a ce a yau ana kera ko ana buɗe kamfanoni wanda za su riƙa taimaka ma matasanmu. Ina masu hannu da shuni, ina hukuma? Waɗannan matasa jama'a ba ƙaramin hannun jari ba ne fa. Babu wata al'umma da take ci gaba sai da matasa. Matasan wannan in sun zama nagari. Amma yau ka biyo tituttuka, ka ga matasanmu yadda suke zamne. Duba tituttuka jama'a, abin tausayi, kewaye gari, ka ga da yamma yadda matasa suke zamne, shayi ne ake dafawa, ba wani abin da ake yi.
Wannan shi yake shelanta maka nan da shekara 10, 15, 20 ba wani alheri a cikin wani al'umma. Saboda galibin matasan aiki ba su aiki, a zamna ake, shaye-shaye ake, sace-sace ne. Yau in kana da kuɗi, ni mai kuɗi ne, na mallaki kaza, gidaje kaza, amma duk wanda suke tare da ni suna fama da talauci da yunwa, me daɗin kuɗi na? Bai da amfani. Yau a ce kana da kuɗi, ka mallaki gidaje, ka mallaki motoci, kai ne alajuwa ne, amma danginka suna shan wahala, me amfanin kuɗinka? To yana da kyau jama'a, ko gwamnati ko masu hannu da shuni, dan Allah a taimaka ma matasanmu. Yau akwai matsala, al'umma ma akwai matsala jama'a. Ka hararo matsalan nan da shekara 15 ko 20, ya al'umma za ta zamanto? Al'ummar da matasanta a zamna suke, shaye-shaye kawai, sace-sace kawai, ƙwaya ce kawai ake sha, mutane suna ɓarar da hankulansu saboda ba aiki ba sana'a. Wata irin rayuwa ce ake yi haka? Rayuwa ce babu daɗi. Allah ka taimake mu. Abu na biyu, yana da kyau jama'a a wannan al'umma muna buƙatar makarantunmu a faɗaɗa tunani, a riƙa buɗe makarantu irin na sana'a hannu. Ni in kai ɗana lakwal, ina jiran in ya ƙare lakwal gwamnati ya ɗauke shi aiki. Kai ka kai ɗanka lakwal, kana jiran in ya ƙare gwamnati ya ɗauke shi aiki. Gwamnatin kuma abin ya mata yawa. Ga matasan mu abin tausayi, komi ba su iya ba. Yau yaro in ya shekara 15 yana lakwal jama'a, 15, in ya zo burebe ɗaya ko biyu in bai samu ba korar shi zai. In uwayen shi ba su da hali dole zamna zai. Yomi zai ba abin da zai. Mutum zai kamo tun daga CI ko jardin d'enfant har bac, in ya zo ya yi baka ɗaya biyu in bai samu ba korar shi zai. Ya zama alloba ga al'umma, ya zama alloba ga garin da yake, ya zama alloba ga uwayen shi. Bai iya wata sana'a ba, bai iya wani aiki ba, kuma an zo alakwal in an kore shi. Wani abubuwan su ne suke taron mu al'ummanmu. Yau ka je ka ji nawa nawa ake kora a ƙarshen shekara. A irin Zandarwa sai ka ji an ce an kori mutum 40,000. Yaro 40,000 an kore shi daga lakwal. Me za su yi? To muna buƙatar jama'a a buɗe makarantu na sana'a hannu. Yau in kana da kuɗi kana iya buɗewa. Kai da kuɗinka za ka amfani kanka. Ka buɗe lakwal ta kuɗi, a koya ma yara karatu, a koya musu sana'a hannu. In sun ƙare kar su jira gwamnati, su je su yi aikinsu. Haka ya kamata. Gwamnati ta buɗe tunaninta, haka ya kamata. Abin ya yi yawa, matsalolin suna da yawa. Amma ka duba yanzu a yanda ake a daskare. A ce diplome jama'a, masu diplom yau masu kwali, in ka ce kana neman mutum 20,000 a take yanke za su zo. Ga wasu can 30,000 suna can suna karatu. Ga wasu 30,000 a can baya jira suke su zo matakin birebe ko bak. Nan gaba rayuwar jama'a babu daɗi, matsalolin yawaita za su. Don haka duk wanda ya san yana da damar da zai iya taimaka ma al'ummar shi ko garinsu, wallahi ya faɗaɗa tunanin shi ya taimaka ma al'umma. Za ka yi abin da ladan shi zai riƙa tarda ka har kabari. Kar mu ce dole he gwamnati, don me? Kana da kuɗi, kana da hali, kana da hanya, ka yi abin da al'umma, matasan unguwarka kawai ka taimake su. Yau in mutum 10 ka ɗauke musu nauyin karatu ko ka musu hanya, ka taimaki al'umma. Ina da a ce zaman banza ne suke yi. Allah ka shirya. Sannan ‘yan uwa, an ka ɗauki misalin hatta da abin da ya shahi noman rani da wani sauran noma, ƙasa ba ta ci gaba da tattalin arziki. Wannan tattalin arzikin jama'a dole al'ummar ƙasar ita ce za ta yi tsaye. Ga noma, ga noman rani, muna da ruwaye. Ka duba nan Nijar, ba wurin da wurare da yawa za ka je ga ruwa na yana yawo. Yanzu yau 'yan kaso da ake ɗauka, ɗan kaso jama'a ya kashe mutum, a je wata 3 shekara a sake shi, da bakin shi zaka je yana cewa dama in koma, saboda in ya je gidan kasan abinci ne zai ce kwanta ya barci. Yau mutumin da zai sace maka moto sai ga Allah Allah yake a kai shi kaso, saboda ya san ba komi ake yi ba. Ina da a ce 'yan kasan mu jama'a, ina da a ce 'yan kasan mu a riƙa kai su su riƙa noman rani, su ci da kansu ko su ci da al'ummarsu. Wannan kaɗai ba ƙaramin tunani ba ne. Yau mu wayi gari a iyakaran kanmu za mu iya ci da kanmu, ba ma buƙatar sai mun hudda abinci wani wuri, alheri ne. To amma duba yadda matsala tun ka tashi a rayuwarka shekara 40, shekara 30, shekara 20, kullum abincin daga wata ƙasa ake kawo shi. Kai baka iya kama ƙasar ka wani abu.
Masu kuɗi, masu hannu da shuni, ka rasa me tunaninsa a rayuwa. Mutum ya ajiye miliyan 500, yana mutuwa ka ji an ce rigima ce kawai. Tun kai wurin gawar shi, ana kai shi makwantai an dawo, rigima ce matan da iyan. Saboda shi bai taimaki kowa ba, bai taimaki al'umma ba. Allah ka shirye mu. Yan uwa, wannan kaɗan ne daga cikin shawarwari da irin abin da ya kamata. Shi dai suka ce kowai hali na gari dan kanshi. Mu yi ƙoƙari mu yi tunanin ya za mu taimaka ma juna. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.